Babban baƙonmu, muna maka maraba a cikin shirin namu Baƙon Ajinmu. Da farko dai muna so mu ji cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yar uwa, menene sunanki? Malama Halima ta tambaye ni menene sunana ko menene takaitaccen tarihin rayuwata. A farkon al'amari, sunana Abdulrahman Muhammad Sani Yaqub. Sa'annan ni an haife ni a garin Zaria. Na yi makaranta na farko tukunna, na yi karatu a wurin mahaifina, da yake mahaifina babban malami ne a birnin Zaria. To, na yi karatu a hannunsa kafin ma in shiga makaranta. Sa'annan kuma na yi makarantun allo haka a can birnin Zaria. Sannan da na tasa na isa shiga firamare, na shiga makarantar firamare a nan Ƙofar Fada a birnin Zaria. Na gama firamare 1992. Shekara nawa kenan da suka wuce? Da yawa ko? Na gama firamare 1992. Bayan na gama firamare, na yi wata makaranta ta boko da ake ce mata Barewa College. Na yi karatu a makarantar, na tafi, na tafi, na yi nisa, na kusa gamawa karatun boko kenan. Sai a gidanmu, da yake kamar yadda na faɗi, mahaifina malami ne. To ya Allah, kun san kowane mahaifi yana son 'ya'yan shi su gaje shi, su bi tafarkin da ya bi, su bi hanyar da ya bi. Sai aka ga aka yanke shawaran ya kamata a karkata akalan karatuna daga makarantar boko tsantsa zuwa makarantar koyon addini da lugar Larabci da bokon ma dai a haɗe. Sai aka canza mun makaranta, sai na fara wata makaranta a birnin Zaria da ake ce mata Abubakar Mahmud Gumi College of Higher Islamic Studies. To, na fara nan shi ma kuma. Bayan haka sai na tafi wata jami'a a ƙasar Nijar, a sunanta Jami'ar Musulunci, Aljami'atul Islamiyya a ƙasar Nijar. Akwai jami'o'i da suke da wannan sunan da yawa a duniya, Aljami'atul Islamiyya. Akwai guda biyu a Afirka wanda Munazzamatul Mu'tamar al-Islami suka gina su, sannan kuma akwai biyu a ƙasashen Asia. Wanda suke ƙasashen Afirka, akwai guda ɗaya a ƙasashen da suke magana da Faransanci, ana ce musu Francophone countries, wanda suke magana da yaren Faransanci. To, akwai guda ɗaya a ƙasar Niger, sannan kuma akwai guda ɗaya a Anglophone country, wato ƙasashen da suke magana da yaren Ingilishi. To, akwai guda ɗaya a Uganda. Sai kuma guda biyu a ƙasashen Asia, akwai guda ɗaya a Malaysia, sannan guda ɗaya a Pakistan. Wa'innan jami'o'in da suke da wa'innan suna, wannan sunan wanda kuma Munazzamul Mu'tamar Islami suka gina, guda huɗu ne kamar yadda na gabatar. Akwai jami'o'i masu da Aljami'atul Islamiyya, jami'ar Musulunci da yawa a duniya, amma masu wa'innan sunan kuma hukuma ɗaya ta gina guda huɗu ne kamar yadda na ambata. To, na je wanda take ƙasar Nijar, na karanta shari'a. Na karanta shari'a tiriyan tiriyan tiriyan, ne aji ɗaya, ne aji biyu, ne aji uku, na gama. Na shiga aji huɗu, sai a admission ɗina ya zo daga Madina. Me ya faru? Dama na taɓa yin daura a garin Maiduguri, ina jin a shekara ta 1999, 1999. A'a, ba 1999 ba ne, afwan, ku gafarce ni, a shekara ta 2000, 2000. Na je na yi daura, na yi na huɗu a lokacin. To, amma lokacin da yake ban samu orientation ba, ban samu faɗakarwa ba kafin in tafi. Ni ban san mutum yana zuwa da takardun makarantar shi ba, ban san ana zuwa da komi ba. Haka nan na je zikau da gani sai kayana. Kuma gashi na samu wato na samu kamar ka ce sakamako mai girma. A duk ɗaliban da aka tara Mun fi mutum 1000 aka yi jaraba, ni na zo na huɗu. Kaga ashe za su ga wannan ai zakakurin ɗalibi ne da ya kamata su mishi interview ya tafi Madina ya karatu. To aka zo an mun interview ban da takardu, saboda ni ban ma san ana zuwa da takardu ba. Sai da aka yi mun interview, sai aka ce idan na koma garinmu in aika takardun Madina, kuma da na gama na aika. To da na koma gida na tambayi mai au mahaifiyata ta tambaye ni, da yake sunan babanta aka samu. To mahaifiyata ni ba ta ce mun Abdulrahman, babana take ce mu. Har ta rasu, Allah ya mata rahama, sunana a wurinta babana. Ta ce min, "Babana, da kuka yi jarabawan nan nawa ka yi?" Na ce, "Mama, na yi na huɗu." Sai ta ce, "Insha Allahu za ka je Madina ka yi karatu." To shekara ta zagayo, sunaye suka fito ba sunana. To kai tsaye a lokacin sai na tafi Jami'ar Musulunci ta Nijar na yi jarabawa. Jarabawa ake yi. Da na yi jarabawa sai na ci jarabawa. Su kuma a ka'idan su suna da minha ko kuma scholarship kala uku. Akwai alminhatul kamila, wato mutum ya cika ya samu wato scholarship, full scholarship kenan. Sai kuma nisfu minha, akwai wanda shi kuma ya samu half, ya samu rabi, rabi za a bashi. Sai kuma intisab. Shi dan intisab shi zai zo ya karatu kyauta, amma ba shi da haƙƙin wurin kwana, kuma ƙarshen wata ba za a bashi abin batarwa ba. Shi wanda ya samu alminhatul kamila, shi za a bashi wurin kwana, kuma za a bashi abin batarwa a ƙarshen wata. Za a ɗan bashi ɗan canji da zai sa a jihu, ya sai littafi, ya sai abinci, ya sai sabulu, ya harkokin shi. Na biyu shine wanda ya samu nisfu minha, wanda ya samu rabi, shi kuma za a bashi rabin abin da ake ba wancan. To ni alhamdulillah da na yi, ni na samu gaba ɗaya ne. To na yi karatu kamar yadda na gabatar muku, shekara ta farko a shari'a, shekara ta biyu, shekara ta uku, na gama na shiga shekara ta huɗu. To kar ku manta, na yi daura, na yi jarabawa, kuma na yi na huɗu, amma ban je da takardu ba. Da na aika da takarduna garin Madina, sai bayan shekara 3 cikin ikon Allah, kuma ina jin wallahu alam da addu'ar mahaifiyata, tunda ta mun addu'a ta ce zan tafi. Kun san cewa ita mahaifiya idan ta furta magana wato game da yaro, to zai faru. Kuma idan mahaifiya ta ce wane za ka zama kaza, to sai ka zama. Shi yasa kullum malamai ake jan hankulan yara, ka bi iyayenka da kyau, ka yi musu ladabi, kuma ka yi ƙoƙari ka faranta musu. Idan suka ji daɗi, to Allah ya dinga inganta rayuwarka kenan. Allah tabaraka ta'ala dinga kawo maka taimako kenan a rayuwarka, kuma abin da ta ce ka zama sai ka zama. To ni ina da tabbas mahaifiyata tana sona, kuma a lokacin gaskiya da take dare na san ina bakin iya ƙoƙarina, ina kyautata mata da duk abin da zan iya, ina kyautata mata, tana kuma jin daɗi, tana farin ciki. To wani lokaci iyaye ba sai sun yi addu'a kawai ba, ko magana suka furta a kanka, to idan mala'iku suka ce amin, sai ka zama. Na tabbata kila kun san a baya malamai suna ba ku labarin, a cikin kunan ba wanda bai san limamin Maka Sudais ba, ko? Kowa san Sudais ai. Kun san cewa addu'an mahaifiya ya kai shi wurin ya zama limamin masallacin Allah mai alfarma haramin Makka. Bayan ya zama limamin masallacin Allah mai alfarma haramin Makka, ya zama ma shine dukan masallatan guda biyu, da masallacin Makka da masallacin Madina, duk suna ƙarƙashin ofis ɗin shi ne. Na fatan kun gane. Saboda haka shi ma addu'an mahaifiya ya kai shi wurin, saboda mahaifiyar shi duk lokacin da ya yi mata abin arziki za ta ce, "Limamin harami, masha Allah, ka dawo, ina za ka je? Limamin harami, zo aike ka." Kun san kuma ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mala'iku suna cewa amin akan zantuttukan mutane. Kun gane? Lokacin da ta ce limamin haramin Makka, idan mala'iku sun ce amin, kuna fahimta ta? Sai Allah tabaraka ta'ala ya karɓa, sai ya zama limamin, kamar yadda Sudais abin haka ya kasance da shi. To ni mahaifiyata ta yi min addu'a, ta ce, "Babana, insha Allahu za ka je Madinan nan."
To, shekara ta zagayo ban tafi ba. Sai na ci gaba da karatu na a wancan jami'a da na tafi, ina karanta shari'a. Ana nan tiriyan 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 tiriyan, na gama, na shiga aji huɗu, saura zango karatu biyu, saura semester 2 in gama digiri. Kawai sai ga admission ya zo mun daga Madina. To, sai na zama zan ƙarisa karatu na semester 2 ko zan watsar in tafi Madina? Na rasa yadda zan yi. Sai mahaifina, Allah ya ƙara mishi lafiya, sai ya yanke hukunci. A bakin shi na fara jin "Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun", hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wasallama ai ya ce ai Madina ta fi musu alkhairi da sun kasance suna da sani. Sai mahaifina yake ce mun, "Kai Abdurrahman, idan saura awa 2 ya rage ka gama jami'a, wuce ka tafi Madina, saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almadinatu khairul lahum walau kanu ya'lamun. Yaya za a yi ka haɗa karatun wani wuri da Madina? Wuce ka tafi." Sai na bari na tafi Madina. To, da na tafi Madina, kun ga ina da wayewa. Me wayewa da nake nufi? Na fara karatun jami'a, na san yadda ake karatun jami'a. Sai na ga bisa shawaran wa'insu abokai da sauransu, sai na ga to, tun da can na karanta shari'a, yanzu bari in canza wani wato nau'in karatun mana, in canza tsangayen karatu. Sai na koma hadisi. Na fata an gane. Sai na hadisi, sai na yi digiri na akan ilimin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan na tafi Madina 2004, shekara ta 2004 na tafi Madina. Sa'an nan Allah tabaraka ta'ala ya sa na gama Madina tsakanin shekara ta 2008 da 9, 2004 zuwa 2008 zuwa 9, na gama digiri na a Madina. Da na gama digiri, sai kuma na samu, da yake ina da kyakkyawa alaƙa tsakanina da malamaina. A cikin malamaina, tunda a lokacin na manta ban gaya muku ba, na yi haddan Ƙur'ani tun ina ƙarami. Babana shine farkon malamina, ya karanta da ni Ƙur'ani. Daga baya na shiga makarantar hadda, wata makaranta da ake ce mata Nura Albab. In zan iya tunawa, ni ne ɗalibin farko da ya fara haddace Ƙur'ani a makarantar. Na haddace Ƙur'ani, ina tunanin a lokacin ina da shekara 19 zuwa 20 na gama haddan Ƙur'ani. To, lokacin da nake Madina, ina da kyakkyawan alaƙa tsakanin da malamaina. Sa'annan kuma kun san cewa idan ban ce muku ni zakakuri ne can can ba, amma dai idan ɗalibi yana da ƙoƙari sosai, yana da fahimta, kuma zakakuri ne, to za ka ga malamai suna son shi. To, akwai malamai na da suka jawo ni a jiki, suka nuna mun ƙauna. Wayannan malaman, ƙauna ta sa ma har na kai ina karantar da 'ya'yansu Ƙur'ani. Ku kalli abin mamaki, ni ba Balarabe ba ne, ko ba ka ba? Amma Allah tabaraka ta'ala ya bani dama ina karantar da Larabawa Ƙur'ani, wanda Allah tabaraka ta'ala ya saukar da Ƙur'anin a yarensu ne. Amma ina karantar da 'ya'yan shi kusan guda huɗu sun haddace Ƙur'ani a wurina. To, wannan malamin shi kuma professor ne akan hadisi. Sai ce ma Abdulrahman, yanzu ka professor ne akan tafsiri, ku yi haƙuri, ba hadisi ba, tafsiri. Professor ne akan tafsiri. Sai ce, "Abdulrahman, yanzu ka gama hadisi, me zai hana ka karkata akalan karatunka ka koma ka yi takhassusi, wato ka yi karatu mai zurfi a cikin ilimin tafsiri?" Wani malami shi kuma daban, shi ma malami na ne, yana tsananin ƙaunata, ya ce shi kuma, "Abdurrahman, yanzu ka yi hadisi, ka zo ka ƙare shi karatunka a hadisi mana, ka zurfafa karatunka a cikin hadisi." Kuma abin da yake bani sha'awa, yake bani mamaki duka duka, musamman wannan malamin, wannan professor na hadisi, har yanzu bai manta da ni ba, saboda ya haɗu da wani abokina a Madina, ni lokacin ina Maka, sai yake tambayan shi, "Ina Abdurrahman?" Sunan wannan professor Abdulaziz Alfurai. Ya ce mishi, "Ina Abdurrahman? Abdurrahman Na ce ya zo ya masters, ya PhD akan hadisi, yaƙi. Ni kuma a lokacin akwai wani abokina, abokin karatuna, ɗan ajinmu ne, ba ma rabuwa, amma karatu muke yi sosai, kuma muna karatun hadisi, sannan kuma muna karatun aƙida. Wannan abokin nawa ɗan jihar Yobe ne, sunan shi Dr. Adam Usman Nangere, ajinmu ɗaya. Saboda haka muna karatu da Dr. Adam. A lokacin, ban manta ba, muna haddace alfiya, wato littattafai masu baiti 1000. Ita duk wani littafi mai baiti 1000 ana ce mishi alfiya, amma a kowane fanni za ka samu akwai alfiya. To a fannin hadisi akwai shahararrun littattafai guda biyu wanda aka yi su da waƙe, kuma baitukansu dubu dubu. Akwai Alfiyatul Iraqi, Al-Imamul Iraqi ya yi. Al-Imamul Iraqi malamin Al-Imam Ibn Hajar ne, wanda ya sharhin Fathul Bari. Sai kuma Al-Imam Suyuti, shi ma ya yi alfiya a hadisi. To kasancewar mu abokan juna, kuma kullum muna tare, muna karatu tare, muna muzakara tare, muna kaman kushe group discussion tare. Shi Dr. Adam yana haddan Alfiyatu Suyuti, in yi hadda zai kawo mun hadda in ji mishi. Ni kuma ina haddan Alfiyatul Iraqi. Afuwan, shi Dr. Adam yana yin haddan Alfiyatul Iraqi, yana kawo mun hadda. Ni kuma ina haddan Alfiyatul Suyuti, in nai ina kawo mishi hadda. Haka haka har muka gama karatunmu. Saboda haka shi wannan Dr. Adam abokina, kamar yadda na ga muku, abokina ne kud da kud sosai, muna tare. To mun yi karatuttuka da yawa da shi. Idan an yi break, in an fito break a jami'a, mu ba mu fita break, don a ka'ida a lokacin ana fita break daga ƙarfe 10 zuwa 10:30. Mu ba mu fita break, muna zama a aji ne ko mu je masallacin faculty mu mu zauna mu yi karatu. Sa'an nan da yamma muna zuwa harami mu sallar magariba, mu sallar isha'i. To a wannan lokacin ba mu da aiki sai karatu, musamman ni da shi. To mun sassauke littattafai na hadisi da na aƙida da yawa. To tun a lokacin sai wannan karatun da muka yi da shi sai ya samun san ilimin aƙida. Na ji ina san ilimin sosai. Saboda haka kar ku manta, wancan professor, wannan malamin nawa a tafsiri, ya ce in zo in yi karatu a tafsiri, ko wancan ya ce in zo in yi a hadisi, ni kuma aƙida nake so. Suka yi, suka yi, na ce a'a, ni dai aƙida nake so. Saboda kada ka yadda wani ya sa maka ra'ayin wani course. Kun gane ko? A'a, shi course ɗin ya kasance kai kake so. Idan kana son abin, za ka yi abu mai kyau, kuma za ka yi abin da ya dace. Ina fata an gane. Amma idan wannan ya tura ka, ba so kake yi ba, to ba za ka yi abin da ya dace ba. Kar ku manta akwai wani hadisi na Muslim da Abu Huraira ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, ko sai ya ce wa fi kullin khair. Sai ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mummuni mai ƙarfi ya fi soyuwa a wurin Allah, kuma ya fi alkhairi sama da mummuni mai rauni. Imani, wani irin mummuni, me ake nufi da ƙarfi a nan? Ƙarfin jiki, ana son ka zama mai ƙarfi a jikinka, ƙarfin gaskiya, ƙarfin imani, ƙarfi a duk inda ƙarfi ke zama abin yabo. To ana son ga imani kuma ga ƙarfin. Ina fatan an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi wa'insu abubuwa guda uku da ya kamata ku riƙe. Wayannan abubuwa guda uku su ne mabuɗan cin nasara a rayuwa. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ihris ala ma yanfa'uka, shine farko. Na biyu, ista'in billah. Na uku, wala ta'jiz. Na farko ya ce ihris ala ma yanfa'uk, ka zama kana so, kana ƙaunar abin da ka san zai amfane ka. Manufa, duk wani abu da kake son ka shiga ciki, karatu ne ko course ne ko kasuwanci ko noma ko menene, ka kasance ba dole aka yi maka ba, ka kasance ka shiga kana so, kana ƙaunar abin. Kun gane? Shi ne nake ce muku, kai yanzu a rayuwa kowa cikinku akwai abin da yake so idan ya girma ya gama karatu ya zama, ko?
Wani kila yana son ya zama injiniya, wani ya son ya zama pilot, wani ya son ya zama babban malamin musulunci, haka haka ko? To kar ka yarda wani ya cusa maka ra'ayin shi. Abin da kake so idan yana da kyau, ka tambayi wanda ka yarda da su cewa wannan abin yana da kyau, to kar ka yarda wani ya canza maka ra'ayi. Idan ka shiga, ka ga dama ka shiga kana so ko? Shine mabudin farko na cin nasara, ihris ala ma yanfa'uk. Na biyu, ista'in billah, neman taimakon Allah. Ba ƙarfinka ba ne, ba wayanka ba ne, ba ƙoƙarinka ba ne, sai Allah ya taimake ka. Kun gane ko? Sa'annan kuma na uku cikin mabuɗin cin nasara a rayuwa, wala ta'jiz. Kar ka zama kana da nawa, kana da kasala, ka zama kana yin abu da ƙarfi da gaske. Kar kai kasala in kana neman abu, ka yi da gaske. Ina fata kun gane. Saboda kawai na ababen guda uku shine mabuɗin ci nasara a rayuwa. To mu koma kan tambayan da kuka yi min. To ni ga abin da nake so. Wa'incan courses ɗin, tafsiri, tafsirin Qur'ani ne, abu ne mai kyau ai ko? Hadisi, hadisin manzo Allah sallama abu ne mai kyau. Amma aqida ma ai mai kyau ne. To ni dai ga wanda nake so can. Ina fatan ku gane. Sai na dage na ce shi nake so. To da na dage sai suka bar ni, kuma jarabawa ake yi. Sai muka je aka yi jarabawa, Allah ya taimake ni. A cikin mutum 16 aka ɗauka a farko, cikin ɗaliban da aka ɗauka mutum 16, ni ne na zo na 10 a cikin jarabawan. Kuma ina jin wanda suka zana jarabawan sun fi mutum 2,000. Allah ya taimake ni sai aka ɗauke ni, sai na fara masters akan mene? Akan ilimin aƙida. Ilimin aƙida yana da faɗi. Wani lokaci ma samu mu tattauna shi wannan ilimin aƙidan wai akan me yake tattaunawa. Insha Allah za mu samu lokaci mai magana da ku akan shi. Saboda haka ne masters ɗina akan ilimin aƙida. Na gama masters 2014. Kun gane ko? To in kuma ka gama masters, still za a yi jarabawa ne. Sai aka sake jarabawa, ina son in ci gaba in zama PhD holder, in zama doctor. Sai aka ƙara jarabawa kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya taimake ni na ci. Sai na yi digiri na uku, digirin digirgir PhD kenan akan aƙida. Wato na gama aƙida PhD a 2020, shekara ta 2020. Na gama. Bayan haka a zamana a Madina na yi karatun Alƙur'ani a wurin malamaina, na sauke, sun bani ijaza har sau biyu. A cikin malamaina akwai wanda tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum 29 ne. Ina fata an gane. Ni kuma ya bani ijaza tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi mutum 30. Abinda ake nufi ijaza shine kai karatu a wurin malaminka, shi ma in ya tashi baka ijaza zai ce rana kaza ga watan kaza, wane dan wane dan gari kaza ko dan ƙasa kaza ya sauke Ƙur'ani a wurin tun daga farko har ƙarshe, ya kuma iya karatun Alƙur'ani da ruwayoyi kaza. To na yadda ya karanta Alƙur'ani kuma ya karantar da Alƙur'ani duk inda ya samu kanshi, duk inda aka nema, kuma ya cancanci ya samu wannan matsayin domin ya karanta Alƙur'ani da a wurina kuma na yadda ya iya. Ni ma na karanta irin yadda ya karanta a wurin malamina wane wane. Kun gane? Shi ma malamin shi ya karanta wurin wane wane, haka haka har a tike zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zuwa mala'ika Jibrilu daga Allah tabaraka ta'ala. To tsakanina da Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum 30 ne. Mun gane? Wane da wane, sai wane, sai wane, sai wane, har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 30. Kuma wannan isnadin yana cikin isnadi mafi ƙarancin mutane a duniya a yanzu. Za ka ga wasu tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 50, wasu mutum 60, ni 30 ne. Ɗayan ma ina ganin 29 shi ma zuwa 30 ɗin tsakanina da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wurin malamai biyu ne karatu na sauke Qur'ani suka bani ijaza. To na zauna a lokacin a Madina kusan shekara 17. Ka san duk garin da ka yi wannan rayuwa mai tsawo a ciki, ka zama ɗan garin. Na san Madina sama da yadda na san garin mu Zaria. Ina son Madina sama da yadda nake son garin mu Zaria.
Saboda haka lokacin da na gama karatu, ina murna na gama karatu na zama dokta, amma kuma ina baƙin cikin barin garin Annabi sallallahu alaihi wasallam, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina. Ina baƙin ciki, wai yanzu zan bar garin, yanzu ni ma zan zama kaman kowa, idan zan shigo sai na karɓi visa, sai kaza sai kaza. Wallahi ne ta kuka, na fashe da kuka, ne ta kuka, amma na roƙi Allah, kar ka haramta mun zuwa garin nan, duk lokacin da nake son in zo, ya Allah ka bani yanda zan yi in zo. Na haɗa kayana da kuma tsena, sai na dawo gida. Da dawo gida, bayan na dawo gida sai na fara service. Saboda kun ga asali a ƙa'idar Najeriya, in ka gama digiri ne na farko za ka yi service ko? To amma ni bana na lokacin da na gama digiri, har sai da na gama PhD na dawo da girma na da gemu na, aka ce sai na yi service. To sai na je na fara service a Katsina a wata jami'a, ina jin kun santa, Alƙalam University. To sai na fara service a wurin, na fara karantar da ɗalibai. Dama kun san NYSC ana shekara ɗaya ne ko? To ina gama NYSC na da azumi, da azumin kuma sai wani abokina wanda na san shi, muna da alaƙa mai kyau da shi a can Makka, ko malami ne ko ma'aikaci a harami. Wata rana ina zaune, dama ne ta addu'a, Allah ko aikin hajji ka maida ni. Kuma akwai wani abu da na gani ni a rayuwata, duk abin da na roƙi Allah a sujada, kun gane? Lokacin da na kai goshi na ƙasa ne addu'a, to ko me na roƙi Allah sai Allah ya bani. Ko me na ce Allah ya bani, wallahi sai ya bani. In kuma Allah bai bani ba, to zai bani wanda ya fi shi ne. Kun gane wannan da kyau? Saboda haka lokacin da na dawo Najeriya, shekara da shekaru bani a Najeriya, kun san ba daɗi. Au, shekara da shekaru bani a Najeriya, ina Makka, kuma yanzu na bar Makka, na bar Madina, na dawo Najeriya. Dole zuciyata za ta rinka san ko umara ko aikin haji in je ko? To lokacin sai na fara addu'a, Allah ko aikin haji, ya Allah ka bani yadda zan yi in tafi. To da cikin azumi ban manta ba, sai shi wannan abokin nawa sai mun magana a WhatsApp. Na gane mai magana, ce na gane ka mana. Sai ya ce mun, to yanzu a haramin Makka an buɗe sashi na fassara da yarukan duniya, kuma an ɗauki yaruka guda 10 cikin manya-manyan yarukan duniya, amma a cikin harsunan Afirka Hausa kawai aka ɗauka. To muna da ma'aikata, muna son ka zo ka jagorantar mana sashin Hausa a haramin Makka. Za ka yi? In ku ne za ku yi ko ba za ku yi ba? Sai na ce musu zan yi. Aini ina ganin wannan abin alfahari ne gare ni, abin alfahari ne ga family na, gidanmu, kuma abin alfahari ne ga iyayena, abin alfahari ne a garinmu, kai abin alfahari ne a ƙasata ma Najeriya. Tunda ni ne mutum na farko da aka fara bashi wannan matsayin a Ka'aba. Sai na ce mishi zan yi. Kai tsaye aka shirya tafiya kawai sai na tafi, na zama ina jagorantan sashen Hausa na harami. Me aikinmu a can shine ana huɗuba da Larabci. To za a fassara zuwa wannan yarukan guda 10. Akwai Turanci, Ingilishi kenan, akwai yaren Faransa, Faransanci kenan, akwai yaren Russia, Rashanci kenan ko, sai akwai yaren Pakistan da India da ake ce mishi Urdu, kun san shi ko? Sai yaren Bangladesh, sai yaren mutanen China, sai Hausa, sai yaren wannan 'yan Malaysia da Indonesia, sai wannan yaren Turkanci, sai kuma yaren Farisanci, irin Iran da Afghanistan da waye duka yarukansu kenan, yaruka 10. To ni ne na jagoranci ko nake jagorantan sashen Hausa a haramin Makka a matsayin shugaba. Wannan shine rayuwata a taƙaice. Ina da mata guda uku da 'ya'ya 12 da jika guda ɗaya. Wannan shine rayuwata a taƙaice.
Babban baƙo, mun gode da amsa gayyatar mu a karo na farko, da fatan mun gayyace ka a karo na biyu za ka amsa mana.
Insha Allah zan amsa bi idnillah.